Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya kashi na 8, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Wata baiwar Allah da ta nemi a ɓoye sunanta ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Domin ɗaukar nauyin littafi ko kuma tallata hajar ku a wannan channel ɗin tamu, sai ku tuntuɓe mu ta kan lambar wayarmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Abba ne zaune a main falo, bayan isha lokaci-lokaci yake kallon agogon da ke manne a bangon falon. Mami ta fito fat ɗinta sanye da hijabi har ƙasa, ta karaso cikin falon ta ce, "Good evening, barista." Yana kallon ta ya ce, "Good evening, Rahina." Zaunawa ta yi a wani sita da ke falon ta ce, "Gani." Abba ya ce, "Me yasa kika ɗau lokaci baki fito ba?" Ta ce, "Ina shirya wasu abubuwa ne." Bai ce komai ba, ya kalli hanyar kicin don momi na ciki tun ɗazu take kaiwa take komowa, ko gaisuwa bai haɗa ta da shi ba tun shigowarsa. Shi kuma kan bai hana shi ce mata yana da magana a falo da ita da mami ba. Za ta sake koma kicin daga ɓangaren ta ya ce, "Maryam." Jiyowa ta yi fuska ɗaure tana kallon shi, bata ce komai bai ce, "Ke muke jira." Tana masa wani kallo ta karaso cikin falon ta ce, "Ni kuke jira muku me? Akan me ma za ku jira ni? Na ce muku ina da wani lokacin ne? Please, ina da abubuwa masu mahimmanci da zan yi. Kun tsaya sai wani kallo na kuke. Ba ni da wannan lokacin, barista." Ta juya za ta bar wajen, rai ɓace ya ce, "Ina magana za ki wuce?" Jiyowa ta sake yi ta ce, "Babu tasirin da maganganunka za su min, barista. In zauna ka ce za ka mana nasiha ko me? Ni na buƙaci haka? Ita dai za ka zaunar ka ja mata kunne ta tsaya iya matsayinta a gidan nan. Kar ta ce za ta yi karambanin zuwa kusa da nawa matsayin. Matsayina daban, nata daban. Ni uwar gidanka ce kuma uwar 'ya'yanka, ita kuma uwar renon 'yar tsuntuwarka ce waɗanda za ka dinga ciyarwa. Kaga bambancin kuwa ba ƙarami ba ne. Idan ta ce za ta yi gigin matsowa landina, to ita za ta kwana a ciki. So babu wani zaunawa da zan yi da ka haɗa mu kai mana magana. Ba ta kai matsayin ba, domin ina da abubuwa masu mahimmanci, sannan kuma abubuwan da na faɗa duk masu mahimmanci ne, sai dai kawai ta kula ka ƙara mata da wanda za ka ƙara mata." Tunda ta fara magana bake kallon ta, mami ta yar dariya ta ce, To ai da sauƙi, tunda kamar yadda za a kira ki matarsa haka ni ma za a kira ni yanzu. Kuma tunda baki isa korar 'yar tsuntuwa ba balle ni, alhamdulillah muna nan sai mun zame miki kaɗangaren bakin tulu. Za ki gane matsayina da naki bai kai bambancin da za ki dinga jujjuya kai ba. A fusace mami ta karaso kusa da ita tana wuce ta ce, "Ƙarya kike, na ce ƙarya kike." Tsawa bai mata ya ce, "Kina da hankali kuwa, Maryam?" Mami ta miƙe ta ce, "Ina fa, sai dai in koya mata cikin 'yan kwanakin nan." Daga haka ta bar musu falon ta wuce ɓangaren ta. Mami ta fashe da kuka ta ce, "Ka cuce ni barista, ka ci amana ta, ka rasa wacce za ka auro ka kawo mini gida sai yar bariki." Miƙewa bai dakatar da ita cikin 'yan sakanni ta hanyar nuna ta da yatsa tare da ce, "Kar ki sake kiranta haka, Maryam." Bai jira cewar ta bai bar falon. Mami ce zaune a daren tana kallon Hidaya ta ce, "Ina jinki." Hidaya ta maraice ta ce, "Tea kawai." Mami ta ce, "Ke ce kike cewa kina son tea ɗin kenan?" Hidaya ta girgiza kai ta ce, "Amina ce take bani in sha da daddare, Amina ce." Mami ta ce, "To da safe fa?" Ta ce, "Tea and bread sai kwai." Mami ta ce, "Da rana?" Hidaya ta ce, "Indomie." Mami ta ce, "Sai kuma da daddare ki sha tea ko?" Kai Hidaya ta gyaɗa mata ta ce, "To bayan wannan ba za ki sake shan shayi ba, duk abin da aka dafa aka baki shi za ki ci, kin gane?" A hankali Hidaya ta gyaɗa mata kai.
Mami ta miƙe ta ɗauki fried rice da ke cikin plate ɗin da Hidaya take ci, wasu ta nufi ƙofa ta fita. Hanyar kicin ta nufa, ta buɗe ƙofar kicin ɗin, tsaye ta ga Shirin gaban kettle ɗin ruwa, alamar tea zai haɗa, don ga kayan shayi a ajiye a gefe. Ta kasan tiles yake kallon wanda zai shigo kicin ɗin. Yana ganin wace ce kuma ya kau da kai ya ci gaba da abin da yake. Mami ta ajiye abinci hannunta ta nufi inda cup suke, ta ɗau ɗaya da cokali. Ko kafin ta juyo har ya fice daga kicin ɗin. Ƙarasawa ta yi gun kettle ɗin, ta juye ruwan ciki a kofin, ta buɗe kayan shayin ta haɗa tea, sannan ta fita kicin ɗin. Khadija ta gani a falo ta shigo ɗaukan takardunta, tana ganin Mami ta kwashi takardun ta wuce ɓangaren su da sauri. Mami dama tunda ta kalle ta sau ɗaya bata sake kallon ta ba har ta wuce nata ɓangaren. Sai da shayin ya wuce sannan Hidaya ta sha, Mami ta sa ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Washe gari ya kama ranar Asabar, tun kafin 'yan gidan su tashi bacci Mami ta haɗa ma ita da Hidaya breakfast. Da yake abin da Hidaya take so ne tsafta, cinye komai. Mami da yi sai kallonta take, sannan ta ce, "Kin goshi, Hidaya?" Hidaya ta gyaɗa kai. Mami ta miƙe ta ce, "To mu je ki gaida Abba." Har falon Abba Mami ta kai ta. Abba da ke aiki a system ya ɗaga kai yana kallon su. Mami ta ce, "Well done." Ya ce, "Har ina tunanin kawo miki ki karasa." Ta ce, "No, ni ma ga nawa can." Ya murmushi ya ce, "Akwai magana da nake son mu yi." Rahina ta ce, "Shikenan, amma kafin nan ni ma ina da magana da kai." Ya ce, "Yanzu?" Ta ce, "A'a, anjima." Abba ya zaunar da ita a gefensa ya ce, "Ya kike, my dear?" Tana washe hakora ta ce, "I'm fine." Mami ta ce, "Baki gaisuwa ba ne ko?" Ta ce, "Abba, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau ta." Mami ta ce, "So shikenan." Daga haka ta fita falon. Yana kallon Hidaya ya ce, "Wa ke koya miki English?" Ta ce, "My teacher." Ya dan buɗe ido ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Eh." Abba ya ce, "Me da me yake koya miki? Kuma ina yake koya miki?" Hidaya ta ce, "Ammi ta ce min mace ce tana koya min komai da komai a gidanmu." Ya ce, "Wani sura kike?" Da sauri ta ce, "Suratul Jin." Abba na gyaɗa kai cikin abin da san abin da take faɗa. "Kullum take zuwa koya miki?" Hidaya ta gyaɗa mashi kai. Abba zai yi magana aka buɗe, Shirin ne ya shigo falo da sallama, yana sanye da jallabiya. Abba ya amsa. Zaunawa nan ƙasa gefen abban shi ya ce, "Na kwana?" Abba ya ce, "Lafiya lau." Hidaya ta ce, "Abba, har da boko take koya min ma." Satar kallon Shirin yayi ya ƙara haɗe rai. Abba na kallon ta ya ce, "To zan kawo miki wacce za ta dinga koya miki a nan gida." Hidaya ta ware manyan idonta ta ce, "Thank you, Abba." But ya ce, "Amma mi?" Ta ce, "Yaushe za ka kai ni wajen Amina? Kila tana ta nema na." A sanye ta maganar Abba ya shafa kanta ya ce, "Insha Allah zan kai ki, har yanzu ana neman aminta ki." Ta ce, "Abba, ai gidan Yakumbo take." Abba ya ce, "Eh, ban manta ba, za mu je can." Miƙewa Shirin ya nufi ƙofa ya ce, "Sai an jima." Abba ya ce, "Da yaushe kake yi masu Khadija karatun Kur'ani?" Jiyowa yana kallon abban nasa, ganin kallonsa abban yake, ya ce, "Da asuba." Abba ya ce, "Okay, Hidaya za ta zo, sannan sai ka dinga musu gaba ɗaya." Dawowa ba tare da ya shirya ba ya durƙusa inda ya tashi ya ce, "Abba, ina kwana? Ai na kwana biyu ban koya musu ba." Abba ya ce, "Eh, to sai ka dinga yi mata ita kaɗai, tunda ba Islamiyya za ta je ba. Su kuma dama suna zuwa Islamiyya." Kasa cewa komai yana kallon abban nashi. Hidaya ta ce, "Abba, a Suratul Jinni nake." Abba ya ce, "Eh, daga can za ku ci gaba." Shirin ya ƙarfin halin satar kallonta. Abba ya ce, "Shikenan, za ka iya tafiya. Idan ya so sai in samar mata teaching lesson teacher na boko kawai." Miƙewa Shirin ya bai ce komai ba ya fice daga falon ya kulle ƙofar. Furzar da iska ya bayan ya fita ya juya yana kallon ƙofar da idanuwansa suka sauya kala. Mummy ce zaune a ɗakinta ta yi tagumi da karanta, kasan tana cikin tashin hankali. Ƙanwarta Salima ce zaune a ɗakin ta ce, "Allah kuwa nake gaya miki yaya. Yaya, duk wannan tunane-tunanen da saka kai a damuwa ba shi ba ne. Kawai da ki ɗau mataki, duba yadda take ta harkar rabanta a gidan kamar wacce ta yi wata da watanni, ke kuma kina nan zaune kina wani kishi da damuwa. Wallahi tuwo da lafiyayyen miya agushi ta yanzu a kicin. Makauniyar kuma na can ta kafa mata kujera a kicin ɗin tana zaune." Mummy ta fashe da kukan takaici ta ce, "Wallahi Salima, har yanzu Na kasa yarda cewa kishiya barista ya min, gani nake kamar baƙuwa ne za ta wuce. Baki ji yadda zuciyata take min zafi ba, kuma fatin jiya ko leƙowa ɗakin nan bai yi ba, ita kuma ta shige ɓangaren sa. Ina lura yau ya fa ƙirga, wallahi ji nake kamar in banka ma gidan nan wuta kowa ya huta. Salima ta ce, ba wani banka wuta yaya, gashi kin fara bata dama ta ƙwace miki miji ta zama ita ce kan komai a gidan. Mummy ta ce, duk ba wannan ba nata bai tsaya min kamar yadda makauniyar nan ta tsaya min a rai ba. Ki bani shawara ta ina zan fara, me kike ganin zan wa wannan yarinyar in huce takaici? Ni dai ba zan kashe ta ba, amma ina son abin da zan mata kisa ya fi mata alkhairi da shi. Wallahi na tsane ta, na tsani duk wani mai son ya ganta kusa da ni, kusa da shi ma wallahi. Wallahi sai na tarwatsa rayuwarta. Salima ta yi dariya ta ce ni fa bana wani jin yarinyar nan yaya. Minti nawa ne za a kaɗa ta ta bar gidan nan gaba ɗaya? Ita dai wannan yar bokon ya kamata ki fara tunanin yadda za a yi da ita ta bar yarinyar nan. Momi ta ce, to ni ta yarinya ne nake tukuna. Salima ta miƙe ta ce, to ki kwantar da hankalinki yaya, wannan mai sauƙi ne, mu da muka san kan komai, yanzu ɗaya ana jira na tun ɗazu a waje, zan dawo ko zuwa jibi. Momi ta ce ba wani nan, ke ɗin ce zan ganki nan kwanan kusa, idan kika tafi gantalinki ba sai an ganki ba. Salima ta yi dariya ta ce, a yanzu na daina kwana a waje. Momi ta ce to ni dai sai gobe zan taho gida, kar ki fita dan Allah. Salima ta ce insha Allah ya sai mun haɗu gobe. Daga haka ta fice daga ɗakin. Bakin gate Salima ta kusa cin karo da Junaid zai shiga cikin compound ɗin. Ja baya ta yi tana kallon shi ya ce sorry. Bata iya ta amsa ba har dai ya wuce ta. Ta juya ta bi shi da kallo ko kiftawa babu. Cikin zuciyarta ta ce wow, tana tsaye tana kallon shi har ya isa ciki. Ta shiga main falo. Ya kwankwasa ƙofar, mami da ta san yana hanya ta fito daga kicin. Ta buɗe ƙofar tana kallon shi ta ce har ka iso? Ya ce eh, na yi ne. Mami ta ba shi hanya ya ce lafiya, ta ce lafiya lau. Daga haka ta koma cikin falo ya bi bayan ta saman kujera ya zauna. Ta ce ya san ɗin naka? Ya ce alhamdulillah. Kicin ta nufa ta ce ina jiran ka tuntuni, za ka ɗauko min sako a gida. Kafin ta shiga kicin ya ce mami ina? Mami ta juyo jin shiru ta cewa ya ce wannan bebin. Dariya ta yi ta ce sunanta Hidaya. Ya ce oke Hidaya. Mami ta ce tana can tana bacci, bari na kama ruwa. Drink ta kawo mishi a falon, duk suka kalli direction ɗin da suka ji taku. Mami ce ta fito riƙe da makullin motar ta fuskar ta murtuƙe. Mami ta nufi ɓangaren ta don tado Hidaya. Junaid ya kasa da kai cike da ladabi ya gaida momi, kallon sa ta ƙara yi sannan ta amsa a daƙile ta yi ficewar ta zuwa gidan Hajiya Sadiya. Ta ji ita kuma nata shawara. Ba da lokaci ba mami ta fito riƙe da Hidaya da ke sanye da doguwar riga iya gwiwa, duk gashin kanta a buɗe, kana ganin ta kasan daga bacci ta tashi. Mami ta zaunar da ita nan kusa da shi ta ce ga yaya ki gaishe shi. Daga haka ta koma kicin don ƙarasa abin da take hannun Hidaya ta kai a hankali tana taɓa shi har ta kai hannunta saman fuskar shi. Ya kama hannun yana kallon ta ya ce ina miki wasa ne? Turo baki ta yi na san kai ne. Ta ce na san kai ne ai. Hancin ta ya ja ya ce sai me? Ganin yadda ta taɓa ta taɓe fuska za ta yi kuka ya jawo ta kusa da shi ya ce okay sorry, bari na zuba miki lemo za ki sha. Ta turo baki sai kuma ta gyaɗa mashi kai. Ya buɗe drink ɗin da mami ta kawo mishi ya ɗiba ta ce baka kawo Farida ba? Bai ce komai ba sai ga glass ɗin baki. Sai da ya kai glass ɗin cup ɗin bakin ta ya ce buɗe bakin. Buɗe bakin ta ya fara bata juice ɗin a hankali. Mami ta fito kicin ɗin tana kallon su ta ce da baka bata ba, babu wani abinci da take ci sai kayan zaki. Hidaya na jin haka ta karasa shanye lemon da saurinta. Murmushi ya ajiye kofin. Mami ta ce system ɗina za ka ɗauko min a gida yanzu. Junaid ya ce okay. Hidaya tana taɓa shi ta ce za ka je da ni? Mikewa Junaid ya yi da makullinsa ya ce sai na dawo. Mami ta ce shikenan. Hankali Hidaya ta ce mami ki ce raka shi please. Mami ta kalle ta sannan ta ce ki raka shi na. Ta ce babu inda za ki tafi. Shi dai Junaid bai ce komai ba ya nufi ƙofa har zai fita sai kuma ya juyo ya ce mu je da ita mami.
Mami ta haɗe rai ta ce, "Ku je ina da ita?" Ya ce, "A'a, na ji ta ce za ta je ne." Mami ta ce, "To ba za ta je ba, kai wucewar kamala." Hidaya ta tashi tsaye kamar za ta yi kuka ta ce, "Mami, no please, ina son ji, ina son na ga Farida. Ki ce in bi shi." Mami ta kama hannunta ta ce, "Farida na Abuja Hidaya, za ta da nan ba da daɗewa ba. Idan ta dawo za ki ganta." Shiru Hidaya ta yi kamar za ta yi kuka. Mami ta kalli ƙofa ta ga Junaid ya fita. Ɓangaren ta ta tafi ta ɗauko mai Hidaya hularta da takalmi, sannan ta dawo ta sa mata. Ta kama hannunta suka nufi ƙofa. Mami na kallon mai gadi ta ce leka, ya ce ma wanda ya fita yanzu ya tsaya. Haka mai gadi ya yi. Hidaya ta ji daɗi jin iska, ta gane sun fito waje. Sai da suka kusa gate Hidaya ta ce, "Mami, kin san me?" Mami ta kalle ta ce, "A'a my dear, menene?" Ta ce, "Ina jin kamshin ruwa." Da mamaki mami ta ce, "Kamshin ruwa kuma dota?" Hidaya ta ce, "Mami ta yar dariya ta leƙa gate. Ganin Junaid tsaye jikin motarsa ta ce, "To ga ta, ku tafi, amma kar ku daɗe please, ka ga yamma yayi." Ya ƙara sai ya kama hannunta ya ce, "To mami." Daga haka ya wuce mota da ita. Mami na tsaye har ta ga ya nufi mota sannan ta koma ciki. Front seat Junaid ya buɗe mata, kawai ya ga ta fara ƙoƙarin shiga. Ya daga ta ya sa ta a cikin motar ya rufe, sannan ya zaga ya shiga mazaunin direba ya tada motar suka bar layin. Idan ta juya inda take tunanin yake ta ce, "Ya sunanka? Sai in dinga kiranka." Bai kalle ta idan sa na kan titi ya ce, "Ke ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Hidaya Ahmad." Ya ce, "Hidaya ba sunan gaskiya ba ne." Ta waro ido ta ce, "Amina tana ce min sunana Fatima." Sai a sannan ya kalle ta ya dai ci gaba da tukin da yake. Ta ce, "To ka gaya min naka sunan." Ya ce, "Sunana Fatima nima." Ta zaro ido kamar tana ganin shi ta ce, "To ai kai ba mace ba ne." Ya ce, "To ni na menene?" Ta ce, "Kai namiji ne mana." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ya aka yi kika sani namiji ne? Ni ma mace ne kamar ki." Ta kyalkyale da dariya har da kyakyatawa. Juyawa ya da sauri yana kallanta, murmushi kawai yake ci gaba da tukin shi da dariyarta mai isar ta, sannan ya ce, "To ai na ji muryar ka ƙato ne, ba irin na mata ba kuma." Matsawa ta kusa da shi ta fara tattaba shi tun daga saman kanshi. Bai san sanda ya samu waje fakin ba, da sauri yana kallonta. Ta sako da hannunta a fuskar shi ta fara jan dogon hancin shi, sannan ta shafa gemun shi ta sako da hannunsa har zuwa ƙirjin shi. Dariya ta kyalkyale ta ce, "Namiji ne wallahi." Kasa daina kallon ta yi can yi murmushi mai kyau ya ce, "Ta yaya aka kika sani?" Ta ce, "Gashi na ji gashin kanka kaɗan ne, ba irin nawa ba, kuma kana da gemu a fuska, sannan kuma ƙirjinka bai da tudu gaba ɗaya dai." Nan ta kwashe da dariya. Shi ma ya kwashe da dariya saboda jin maganar ta na ƙarshe. Ita ma ta fashe da dariya tana taya shi. Sosai Hidaya ta bashi dariya. Lokaci da ya daina dariya yana kallon ta ya ce, "To ai ke ma baki da shi balle ni." Ta tsuke fuska ta ce, "Malama ta ta ce idan na girma zan yi kawai, yanzu dan yarinya ce." Murmushi ya ce, "Ashe ke ma namiji ce kamar ni." Lokaci da ya taɓa ta fuska ta ce, "Ni ba namiji ba ne, ni na mace ne." Tana faɗa haka ta cire hularta, dogon gashin ta ya zubo ƙasa, ta ce, "Ka kalla ka gani." Ya fi saka 20 yana kallon gashin nata sannan motarsa bayan wani lokaci. Sai da ya tabbata da ba wata mota da take tahowa sannan ya ɗan yi nisa ya ce, "Ke ma dai namiji ne, babu ruwana da gashinki." Rungume hannunta ta yi ta jingina da motar, ta ƙi cewa komai wai ta yi fushi. Bai kuma ce mata komai ba suka isa gida. Mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga ya yi fakin. Fitowa ya zaga ya buɗe side ɗin ya ce, "To na ji ke mace ce, sako." Ta turo baki za ta sako, ya ɗaga ta ya fito da ita ya ce, "Kin gama ruwa za a yi." Kallon sama ya ce, ta ce ruwa za a yi. Kallon sama ya ce, "Ta aka kika sani?" Ta ce, "Ina jin kamshi." Ya kalle ta da kyau ya sake kallon sama da hadari amma ba sosai ba. Ya kama hannunta suka nufi cikin gidan tare, ya tafi ɗakin mami da ita. Ya ɗau system ɗin ya kama hannunta suka fita, tana bin sa a hankali ta ce, "Ina son in sha tea." Ya ce, "Me yasa baki gaya ma mami a can gida ba?" Ta ce ba za ta sake bani tea ba.
Downstairs ya sako da ita, ya zaunar da ita saman kujera, ya ce, "Jira ni." Ya ajiye system ɗin hannun shi ya wuce kicin, ya kunna gas ya sa mata ruwan tea. Yana tsaye kicin ɗin yana jiran ruwan shayin ya tafasa aka fara iska sosai. Muryar Hidaya ya ji da ƙarfi ta ce, "Kana ina?" Ya kashe gas ɗin ya fito tsaye ya ganta daga tsorace, ya karasa inda take, ce, "Ga nan." Ta kama hannunsa ta ce, "Kar ka bar ni, ina jin tsoro." Tana riƙe da shi ya fita ya kulle duk windows ɗin gidan har upstairs. Lokaci ɗaya aka fara ruwa sosai. Ya duka daidai fuskarta, jin kamar magana take, ya ce, "Mene?" Ta ce, "Ai na gaya ma na ji kamshin ruwa." Ɗan murmushi kawai yayi yana tunanin baiwa ce ƙila irin tata. Downstairs suka koma, ya zaunar da ita saman kujera ya ce, "Bari na haɗa miki tea." Da sauri ta ce, "No, kar ka bar ni, ka tafi da ni please." Tare ya koma kicin da ita tana makale jikinsa har ya haɗa mata shayin, sannan suka dawo falo. Ya ajiye shayin saman center table ya ce, "Ki jira ya huce." Bata yarda ta zauna ba sai da ta tabbatar tana kusa da shi ne. Ta jinginar da kanta shoulder ɗinsa ta yi shiru. Ya ɗau wayarsa ya haske fitila don tuni aka ɗauke wuta da ake iska. Miss call na mami ya gani guda huɗu. Ya dialing number ya kai kunne ya fara ringing a ɗauka. A fusace ta ce, "Junaid, da ku ke tafiya baka ga hadari ba ne, me yasa baka dawo min da yarinya ba?" Ya ce, "Mami, ni ban lura ba sai da muka iso nan gida." Mami ta ce, "Tana ina yanzu?" Ya haska fuskar Hidaya ya ce ya ga idonta a lumshe, ya mayar da wayar kunnensa ya ce, "Ta yi bacci." Mami ta ce, "Ni ban damu ba ko kana tuƙi cikin ruwa ko ba ka yi, nan da minti 20 ka dawo min ka kawo min ita. Ba na son na sake kiran ka bayan haka." Daga haka ta katse wayarta. Kallon Hidaya ya sake yi zai kwantar da ita, ya duba ƙarfin ruwan da ake a waje. Ta buɗe ido da sauri ta riƙe shi, cikin muryar kuka ta ce, "Ina za ka?" Ya ce, "Ba inda zan je, ki baccinki." Kin sakin shi ta yi, ya koma ya zauna, ta kwanta a jikin shi. Yana ta zaune a falon, ita kuma tana ta bacci har kusan ƙarfe 6. Har sannan kuma ruwan ko raguwa bai yi ba sai ma ƙaruwa ya yi. Akwai abin da bai iya ba a rayuwa, shine driving a cikin ruwa, sarai kuma mami ta san haka. Duk motsin da zai yi Hidaya sai ta ƙara maƙale mashi. Bayan wani lokaci ya haske fitilar wayarsa a fuskar ta, ya ga fararen idon ta buɗe. Duk tunaninsa bacci take. Ya ce, "Kin tashi?" A hankali ta ce, "Idan na yi bacci za ka wuce ka bar ni ni kaɗai." Ya kwantar da ita jikinsa sosai ya ce, "No, ba zan tafi in bar ki ba, yi baccinki." Sai bayan magariba ruwan ya tsagaita, yana son ya je ya yi sallah. Hidaya take sakin shi duk da sannan bata koma bacci ba. Haka ya wuce ɗakin sa da ita ya alwalar a can sannan ya yi sallah suka fito tare. Ta ce, "Ina tea na?" Gaba ɗaya ya manta da shayin da ke kan center table. Ya ce, "Bari na miki wani, wannan ya yi sanyi." Cikin yan mintuna ya da mata wani shayin amma ba mai zafi ba suka koma falon, ya zaunar da ita ya kai mata kofin baki ta riƙe ta fara sha. Tana gama shan shayi ne ya ɗau makullin motarsa yana riƙe da ita system ɗin mami suka fita, ya kulle gidan sannan ya nufi motarsa. Sosai garin ya yi sanyi, ya buɗe front seat ya zaunar da ita bayan ya ajiye system ɗin a baya, ya zaga ya shiga motar suka bari gidan. Daidai ƙofar gidan Abba ya fakin nan gabansa ya fara faɗuwa don ya san mami ba za ta ɗauka da sauƙi ba a daren nan. Ya dai fito ya zaga ya buɗe ma Hidaya side ɗinta, ta laluba ta kama hannunsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina jin sanyi." Ya saukar da ita ya ce, "Mun zo gida ai." Daidai bakin gate suka haɗu da Shirin zai fito. Junaid na kallon sa ya saki hannun Hidaya ya bashi hannu. Shirin ya amsa yana kallon Hidaya daga sama har ƙasa suka gaisa. Shirin zai fita Junaid ya ce, Na ga kamar ka yi latti. Na ga kamar dare yayi, za ka iya shiga da ita? Ina ɗan sauri ne." Shirin ya sake kallon Hidaya sannan ya kalli Junaid ya ce, "Shikenan." Junaid ya ce, "Na gode." Daga haka ya ɗan taɓa bayan Hidaya ya sa hannu cikin na Shirin ya ce, "Ki gaida mami, zan kawo mata laptop ɗin gobe." Juyawa ya fita gate ɗin ya nufi motar sai Hidaya ta ɓata fuska za ta yi kuka jin Junaid ya wuce ya barta. Shirin da ke tsaye Hidaya na riƙe da hannunsa gam ya saci kallon motar Junaid. Ganin har ya yi reverse ya zame hannunsa daga nata ya wucewarsa masallaci.
Hidaya dai yana ta tsaye ga sanyin da take ji sosai, sai juye-juye idonta take gwanin tausayi. Mai gadi ne ya fito daga ɗakin sa, alamar shi ma zai wuce masallaci idan isha. Ganin ta ya ce, "Me yake yi a nan yarinya? Ki shiga ciki mana." Cikin rawar murya ta ce, "Ba na gani." A ya ce, "Ba kya gani kuma?" Ta gyaɗa mishi kai lokaci ɗaya, hawaye ya cika idonta. Kama hannunta mai gadin ya fara tafiya zuwa wajen shiga gidan, ya ga tana bin sa a hankali. Lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi, ya ce, "To ya ajiye ta a bakin ƙofa?" Ta ce, "Sake ne ya yi ya wuce ya bar ni." Daidai ƙofar suka haɗu da Abba. Abba na kallon sa ya ce, "Wa ya da ke?" Da ta ce, "Ban san sunan shi ba." Kama hannunta Abba ya wuce fat ɗin mami da ita. Mami ta miƙe ganin su, bai ce ma mami komai ba, ya saki hannunta ya juya ya fita. Kana ganin shi ka san ransa a ɓace yake. Mami ta kama hannun Hidaya ta ce, "Ina Junaid ɗin?" Hidaya ta ce, "Ya wuce." Mami ba ta ce komai ba, ta wuce ɗaki da ita. Sai kusan 11 na dare mami ta tafi ɓangaren Abba bayan Hidaya ta yi bacci. Zaunawa ta yi kusa da kujeran da yake zaune ta ce, "Ka yi haƙuri barista, hakan ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. Na san ba ka yi farin ciki ba." Ya ce, "Amma ki sa ido akan wannan yarinyar fi sabilillah. Ki daina barinta da kowa. Ina jin yarinyar nan tamkar jini na, bana fatan wani abu ya same ta." Mami ta ce, "Insha Allah." Ya ce, "Yaushe Farida za ta dawo?" Ta ce, "Ranar Laraba." Ya ce, "To shikenan. Na sa nema mai da lesson teacher. Shirin kuma zai dinga mata karatun Alkur'ani da asuba, na gaya mishi. Bayan sallah kar ki bari ta koma bacci." Mami ta kalle shi sai dai bata ce komai ba. Daidai wannan lokacin kuma momi na ɗakin ta, ta shige can cikin bathroom tana waya ƙasa-ƙasa. Momi ta ce, "Kai ni har na gaji da bayani, har yanzu baka fahimta ba. Ce maka na yi makauniya ce fa yarinyar, kuma dududu. Rabi'a ta ma girme ta, ina ga. Yar yarinya ce fa sosai, bata wuce 12 ba ma kila." Dariya sosai wanda take wayan da shi ya ce, "Ba hajiya, to me kuma za ki dinga ɗaga hankalinki akan yarinya? Ni wallahi na zata ma kishiyar ki ce." A fusace momi ta ce, "To kai na ruwanka? Ba dai kuɗinka kawai ka sani ba. Ni fa na riga da na gama magana da kusan mutane uku. Kawai raba kafa nake yi ta ko'ina, shi yasa na kira ka, ba wai wani abu ba, don ba wai don kafi ba wai don abu ba, ka fiye shiririta. Ina ruwanka da kankantar yarinyar? Kaga idan har ka shirya kaga za ka iya, sai ka kira ni gobe da safe, ni kwanciya zan je in yi." Tana kaiwa nan ta kashe wayar ta fice daga ban ɗakin, ta kwanta kan gadonta tana fatan samun bacci ko za ta ji sauƙin zafin da ranta ke mata. Rabanta da baccin kirki ta ranar da ta dawo daga Kaduna. Da asuba Shirin na dawowa masallaci ya shiga falon abban shi don gaishe shi, don kusan tare suka dawo masallacin. Abba da ke haɗa wasu files ya amsa ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Yau za ku fara karatun da Hidaya ko?" Shiru Shiram ya yi da farko. Yana mamakin me yasa wai Abba zai fi karkata hankalinsa gaba ɗaya akan makauniyar nan. Bai ma ce su yi da har da Rabi'a ba wai Hidaya. Jin shiru Abba ya juya ya kalle shi. Shiram ya ce, "Eh Abba, insha Allah." Abba ya ce, "Good. A can falon antinka za ku dinga yin karatun." Shiru ya kuma yi na kusan 'yan sakanni 10 sannan ya ce, "Na fi so ni a inda nake yi ma Rabi'a." Abba ya ce, "Ina kenan?" Ya kasa da kai ya ce, "Balcony." Abba ya ce, "No, akwai sanyi. Ka dai nemo wani wajen." Miƙewa Shiram ya nufi ƙofa ya fita. Gaba ɗaya ya ji yayi ya ƙara tsanar Hidaya har ran shi, ba don ba zai iya ba, da ba don mahaifinsa ba ne da babu abin da zai sa ya je har falon matar nan kuma wai ya biya mata karatu. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.